Bismillahir Rahmanir Rahim. Yadda ƙaddara ta so. Kashi na 19. Ta saba a duk lokacin da take jinya babu mai damuwa da halin da take ciki sai Abba. Idan kuma baya gari ko baya gidan, sai dai ta ci ciwon ta ita kaɗai ta cinye. Ta saba da hakan tun ba yau ba. Da haka a nan ɗin ma da babu wanda ya leƙo ta, bata damu ba, duk da ta san Uche ɗin yana gidan, kuma bata yi mamakin ganin sa a ɗakin ta ba. Ayan ya aji akan gado yana ci gaba da kallonta. Ta ƙaraso har gabansa ta tsaya tana kallonsa da idanuwanta da ke nuna cewar ba ta da lafiya ƙarara. A hankali ya yaƙi da abin da yake ji a zuciyarsa ya ce, "Ba ki da lafiya ne?" Murya tasa ta fito cike da kulawa. Kulawa irin wadda ba ta samu daga wajen kowa sai Abba. Abanta ne kawai ke mata magana cikin irin wannan kulawar. Idanuwanta ta ɗan juya kaɗan sannan ta ce, "Zazzaɓi ne kawai." Kansa ya girgiza mata a hankali yana ci gaba da kallonta. A hankali ya ɗago da hannunsa. Ya yi abin da daga shi har ita ba su yi zato ba. Shi da kansa da ya yi abin sai da ya bashi mamaki. Da hannun nashi ya tashi sauka, bai sauka a ko'ina ba sai akan goshinta. Hanam ta riƙe numfashinta da ƙyar, wanda ke shirin zarcewa maƙogaranta, saboda wani abu da ya ratsa tun daga hannuwansa har zuwa fatar kanta, wani abu kamar shock ɗin wutar lantarki. Abin da ya ƙara faɗi bayan hakan, shi ya ƙara sa zuciyarta kokonto a kansa. Subhanallahi, jikinki akwai zafi sosai. Anya kuwa ta ji da kyau? Kamar subhanallah ta ji ya ce. Anya kuwa ba a baibai take kallon Ucen na ba? Shin da gaske shi Kristan ne ko kuwa? Babi na 27, ko Grove Estate, Street 3, House number 334. Malaria ce kawai, amma babu wata damuwa. Ki tabbatar kin sha wa'annan magungunan. In Allah ya yarda za ki ji sauƙi. Muryar Dr. Hasina, likitan asibitin Cosgrove Estate, ke koro wa Uche da Hanam wannan bayani. Bayan Uche na yayi amfani da wayar kiran emergency ya kira can asibitin, sun turo musu ita. Hanam da ke kwance akan gadon rabin jikinta lulluɓe da bargo ta gyaɗa mata kai. Ba ni takarda sai na je na siyo mata. Muryar Uche na da ke tsaye daga baya ta faɗi. Cikin irin wannan kulawar ta ɗazu. Riƙe yake da Ayan a hannunsa yana kallon su. Dr. Hasina ta jiyo tana masa murmushi. Kada ka damu Uche, zan siyo sai na aiko maka. Ai kai kafi da haka Uche. Ya ɗan yi murmushi. Kirkinsa na sa a yi masa alfarma a lokuta da dama, don Uche yana na kowa ne, kowa nasa ne. Ba shi da abokin faɗa ko gaba. Ga haba-haba da kowa, kullum cikin barkwanci yake. A'a dakta, ki bari dai na je. A'a, ka zauna da matarka kawai, tana buƙatar ka. A hankali ya jinjina kai. Dakta ta gama haɗa kayanta, sannan ta yi musu sallama ta fita. Bar na je na raka ta. Ya fice hannunsa riƙe da Ayan. Hanam ta fi bayansa da kallo, tunaninnika iri-iri na yawo a kanta. Wai me yake shirin faruwa ne? Ya zama dole ta nemi Abba su tattauna. Jim kaɗan ya dawo, zama ya a kusa da ita cike da kulawa irin ta ɗazu ya ce, "Me zaki ci?" Ta girgiza masa kai a hankali tana ci gaba da kallonsa. You need to eat. How will you take medicine without eating? Bakina ne nake ji ɗaci. Ta amsa masa a hankali, murya tana fita cikin zafin zazzaɓin da ke jikinta. Duk da haka ya kamata ki ci wani abu. Ba ta son musun, da haka ta gyaɗa masa kai. Dan yawan magana zai iya saka ta ciwon kai. Ita dama can ba mai yawan surutu ba ce. Yanayin rayuwa ne yasa ta zama mai yawan magana. Ba ki da zani na goye shi? Babu zani sai dai towel. Kansa ya gyaɗa mata sannan ya shiga bathroom ya ɗauko towel ɗin. Bai fito ba sai da ya goya Ayan. Hanam ta ji zuciyarta ta motsa. Wani abu daga can ƙasar zuciyarta ta ya gangara zuwa ƙasa. Ƙasa can inda bata san da shi ba. A Laro City da misalin ƙarfe 10 na safe. Tafida. Me kika dafa yau? Murya Tafida mai zurfi ta tambaya, yayin da yake karɓar wayar da Maryam ke miƙa masa bayan ta fito daga kicin, yayin da shi yake zaune a falon bayan ya dawo daga cricket. Maryam ta zauna a ƙarshen kujerar tana amsa masa da shinkafa da wake. Bana cin shinkafa da wake, Miriam. Ta ɗan juyo ta kalle shi, a sannan ne ta ga abin da bata lura da shi ba ɗazu. Gefen fuskarsa ya yi ja da shatin cycle, kamar an daki wajen da wani abu. Me yasa baka cin shinkafa da wake? Ya shafa su masa yana ci gaba da danna wayarta, saboda yana mata editing bidiyon da ta yi recording na jiya da na yau, dan bai samu ya zauna jiya ba. Haka kawai, dan ban taɓa ci ba, kuma babu ma inda zan ganta bare na ci. Har Maryam za ta yi magana sai kuma ta yi shiru. To a ina kuwa zai ci, shi da yake gidan sarki? Sai ta sauya zancen da wasa nake maka ma, ba ita nai ba. Pancake nai da salad sai fried chicken. Ya jinjina mata kai kaɗan, yana ƙara godewa Allah da ya sako Maryam cikin rayuwarsa. Kyawawan halayenta su ne a kullum suke bata matsugunni mai kyau a cikin zuciyarsa. Bugun zuciyarta ya fara saurare, kafin ransa ya raya masa yayi abin da zai saka zuciyarta ta buga da sauri. Dan idan zuciyarta na bugawa da sauri, sautin ya fi masa daɗin saurare. Ƙarshen kujerar ya ƙara matsawa sannan ya kwanta. Maryam bata zata ba ta ji kansa a cinyarta.
Zuciyarta ta buga da ƙarfi, wani abu ya shiga kai kawo a zuciyarta zuwa ƙwaƙwalwarta. Yana faɗa mata cewa ba za ta taɓa sabawa da wannan yanayin ba. Wata busasshiyar iska ta haɗiye a maƙogaranta, sannan ta sunkuyar da kanta ta kalle shi. Amma kuma shi ba ita yake kallo ba. Wayar da ke hannunsa ya kalla ya ci gaba da danna ta. Kafin ta ga ya ɗago hannunsa ya kamo nata hannun, wanda ke ɗauke da guntun jallallan da ta yi bai gama koɗewa ba. Maryam ta rintse idanuwanta, sakamakon hannunsa da ya sauka akan lallausar sumarsa. Sai kawai maganarsa Aisha ta shiga dawo mata ƙwaƙwalwa. Ranar da suke faɗin suna so su taɓa sumarsa. Sumarsa na da laushi da santsi fiye da tata, dan shi tasa naturally haka take, ita kuma tata ‘yan dabaru ne aka yi ta koma kamar hakan. Muryarsa ta fito a hankali, cikin wani irin yanayi da ya haddasa bugawar zuciyar Maryam sau biyu a lokaci guda. "Wafi, ki so min kaina, sumar ta min yawa." Da ƙyar ta iya lalubo sautin muryarta, sannan ta yi ƙarfin halin furta. "Ƙaiƙayi take maka?" Yanayin da muryar ta ta fito, da yadda zuciyarta ta buga, sai da ya kusa saka shi dariya. Amma sai ya dake, dan da gaske yana buƙata a sosa masa kan nasa. A hankali ya girgiza mata kai, wanda ya haddasa motsawar cinyarta. "A'a, ba ƙaiƙayi take ba. Kawai dai bana jin daɗin suma da ke kan nawa ne." "To me yasa ba za ka aske ba?" "Saboda na yi wa Daɗi alƙawarin ba zan aske sumata ba sai na je Indiya. Kuma dama mun saba haka da ita. Idan tana so na zo Indiya, sai ta ce tana so na tabbatar mata da alƙawarina. Ni kuma dan na tabbatar mata da zan zo ɗin, sai na ce mata zan tara sumar kaina. Ta san cewa bana son gashi yi min yawa. Shi yasa take yarda idan na faɗi haka. Idan ina Indiya kullum ita take min susar kai dan ina so." Duk da Maryam bata san wace ce Daɗi ɗin ba, amma kamar ta fahimci cewa kakarsa ce. Don haka ta ji Indiyawa suna faɗa wa kakanninsa a fim. Da ƙyar ta iya motsa hannunta a cikin tarin sumar kansa. Hannun nata ya nutse a ciki. Tafi da ya limshe idonsa sannan ya buɗe. Ya yi kewar hakan sosai ba kaɗan ba. Dalilan da ke ƙara sawa ya ji Maryam har ransa shine tana sakawa ya ji kamar yana Indiya. A hankali take motsa hannun nata a cikin sumarsa. "Wani Miriam, da wani suna kike amfani ne?" "Maryam Tijjani Muhammad." Kansa ya girgiza mata, wanda ya sa cinye ta motsawa yanzu ma. "Ba a school ba, a page ɗinki. Na ga kamar babu suna ma." Kai ta daga masa tana motsa hannunta a cikin sumarsa. "Babu suna, na rasa wani suna zan saka ne." "Ya kamata ki saka suna." "Me ya kamata a saka?" "Da ina tunanin a rubuta Maryam's Kitchen." "A'a, Daso's Kitchen dai." Sai da ta yi dariya yayin da shi kuma ya murmushi. "Seriously, ki sa Mrs. Tafida." Yanzu ma dariyar ta yi. "A'a, Mrs. Ishan dai." Ya fi kam, bari na rubuta miki to. "To kuma iyaka Mrs. Ishan ɗin za a rubuta?" Ya tambaya a sanda hannunsa ya danna edit account. Mrs. Ishan's Kitchen. MEK kenan. Eh. Shiru ya ratsa falon. Kafin Maryam ta tambayi abin da take son tambaya tun ganinta da shi a yanzu. "Sultan, menene wannan a gefen fuskarka?" Tafi da ya dago da idonsa ya kalle ta, tare da limshe idonsa, saboda yadda ta motsa hannunsa a cikin sumar kansa don ta taɓo har fatar kansa. Sai kuma sunan da ta kira shi da shi, Sultan. Idan nasa ya buɗe sannan ya kalle ta da kyau. "Joe ne ya buga min ball ɗin cricket." Ya juya idonsa yana ci gaba da kallon wayar yana latsawa. "Baka saka helmet ba ne?" "Mantawa na yi. Ai ko gashi nan wajen yayi ja, har ma ya kumbura." Wayarsa da ya baro a ɗaki tana caji ya ji ƙara kamar ana kira. Da aka yi motsa kunnen sai ya tabbatar da ƙarar wayar yake ji. Kansa ya ɗaga daga cinyar Maryam sannan ya miƙe. Kafin ya ce mata komai aka kwankwasa ƙofar gidan. A tare suka kalli ƙofar shi da ita. "Bari na ɗauko wayata, na ji tana ringing." "Okay, to ni ma bari na buɗe na ga waye." Shi yayi sama, ita kuma ta ƙarasa ta buɗe ƙofar. "Surprise!" Abin da muryoyi biyu da ke tsaye a ƙofar gidan suka faɗa kenan. Zuciyar Maryam ta taƙarƙare ta yi tsalle a ƙirjinta. Ta ji kamar zuciyarta ta za ta fito daga ƙirjinta. Zara da Aisha ne. Ba wai ba ta son zuwan su gidan ba ne. Ba ta so su ga Tafi da ne. Dan har yanzu a cikinsu babu wanda ya san cewa ita matarsa ce. Kuma har yau ba su fasa zantuka a kansa ba. Da ƙyar ta lalubo murmushi ta yaba akan fuskarta. Sannan ta haɗiye wani guntun yahu. Ta ƙarasa buɗe ƙofar tana faɗin, "Ku shigo daga ciki." Haranta bata so haka ba, duk da ta ji daɗin zuwan nasu. San ba ta fatan Tafi da ya sako ya zo ya iske su. Zama suka yi akan kujera suna mata murmushi wanda ita ma take maida musu martani. "Wai dama Maryam ke a gidan ma da hijabi kike zama kullum?" Maryam bata amsa Zara da ke wannan batu ba, sai kawai ta ce, "Bar na kawo muku abin sha." "Ke bar abin shan nan wallahi." Maryam ta gyaɗa musu kai kaɗan, a lokacin kuma Tafi da ya sako daga sama. Hannunsa riƙe da ɗan ƙaramin littafi da kuma pen. Sai wayarsa da ta Maryam a ɗaya hannun nasa. "Wifi, ai wayar taki ba data." Zuciyar Maryam ta dungura ta ƙara dungurawa. Ta rintsa idon ta gam, a lokacin da take da tabbacin su Zara sun ga Tafida, kuma sun ji sunan da ya kira ta da shi. Shi ma sai yanzu ya ga cewar ba ita kaɗai bace a falon, su uku ne. Abin da ya sa wayar tasa bata jima ba shine Mai martaba ne ya kira shi, yake sanar masa da cewa Galadima ba shi da lafiya. Wai wani abu ya same shi kamar jinnu. Yanzu haka ma sun tafi Indiya shi da Fulani Sadiya da kuma Galadiman. Addu'ar samun sauƙi ya masa, sannan wayar tasa ta ƙare. Ya ɗauko wani ƙaramin littafi da pen, saboda ya ga kamar sunan da suka zaɓa bai dace ba. Ya kamata a ce sun ƙirƙiri wani sunan daban, shi ne ya sako yanzu. Cikin falon ya ci gaba da takowa yana faɗin, "Baƙi muka yi ne?" Zara da Aisha wanda suka daskare a wajen suka kalli juna tare. Tafi da ne fa wannan a gabansu. Tafidan da a koda yaushe suke kwana da tunaninsa, yau shine tsaye a gabansu, kuma su ne a cikin gidansa. Ba ma wannan ba. Ƙawarsu Maryam da koda yaushe suke yawan mata hirar Tafida, don suna ganin cewa block ɗinsu ɗaya, ita ce matarsa. Matarsa ta aure. Maryam fa. Gaba ɗaya sai kunyar Maryam ɗin ta kama su, don sun tuna yadda suke yawan maganganu akan mijinta. Amma me yasa bata faɗa musu ba? Eh, ƙawayena ne waɗanda muke department ɗaya. Kusa da ita ya zauna, sannan ku da zuwa. Abu ɗaya ne yake yawo a tunanin su biyan. Dama an ce musu yana jin Hausa, amma ba su ɗauka har haka ba. Duk da suna ganin sa cikin kayan Hausawa, amma ba su tabbatar ba sai yau. Ki kawo musu abin sha mana, Miriam. Sai ta gyaɗa masa kai sannan ta miƙe ta nufi kicin. Shi ma kuma sai ya miƙe bi bayanta. Zara da Aisha suka haɗa ido, kuma ba tare da sun ce wa juna komai ba, suka miƙe da sauri suka bar gidan. Maryam ta gama jera drinks ɗin da ta ɗebo a fridge akan tire, sannan ta juya ta kalli Tafida da ke tsaye a bayanta. Kin gama? Ta gyaɗa masa kai tana shirin wucewa. Sai da ta zo wucewa ta gabansa ta ji saukar hannunsa akan kafaɗarta ya dafa ta. Zuciyar Maryam ta yi rawa a ƙirjinta. Ta ɗan daga kai ta kalli fuskarsa, ta ga yadda ya fi ta tsayi sosai, kamar tana tsaye a gaban wani dogon gini ne. Tafiya suka fara yi shi da ita tare kamar wata ƙawarsa. Mamaki ya kama sanda suka tarar da babu kowa a falon. Abin ya so ba ta dariya don ta san guduwa suka yi. A'a, ina kuma bakin suka shiga? Maryam tana riƙe dariya ta ce, "Sun tafi." Sun tafi. Ya da mata da tambaya. Ta gyaɗa masa kai tana cije leɓenta na ƙasa, don ta hana dariyar da take neman kubce mata fitowa. Babi na 28. Da misalin ƙarfe 1 na dare, Maryam ta fito daga kicin, hannunta riƙe da jug mai ɗauke da ruwa. So take yau ta yi sallar dare. Bayan ta farka kuma sai ta ji ƙishin ruwa, da haka ta sako don ta ɗauki ruwan. Ji kake taratsatsa, jug ɗin glass ɗin da ke hannunta ya faɗo, a dandariyar tiles ya fashe, sakamakon abin da ta gani. Idanuwanta waje take kallon Tafida da ya shigo cikin gidan. Rigar da ke jikinsa duka a yage, ga jini na zuba a jikinsa. Daga yanayin yadda yake tafiya ta san cewa a galabaice yake. To ina ya je da wannan daren? Gani ta ya faɗa a ƙasa ya rab. Duk wani tsoro da take ji ta ji ya gushe. Babu abin da take hangowa sai mutumin da ya kyautata rayuwarta ta fannuka da dama, a kwance cikin mawuyacin hali, kuma yana zubar da jini. Da gudu ta nufi inda yake tana taka kwalbar da ta fashe a ƙasa, amma bata kula ba. Kansa ta je ta tsugunna tana kiran sunansa. Gaba ɗaya hankalinta ya tashi. Kuka kawai take faman yi tana kiran Ishan, Ishan, Ishan. Hannu ta kai tana riƙe fuskarsa tana jijjiga shi. Idonsa ta ga ya buɗe, duk da hasken fitilun da ke falon ba shi da yawa. Sai da ta ga ƙwayar idonsa da ta koma ja. Kallonta yake shi ma yayin da ta ga ya buɗe bakinsa yana so ya mata magana. A nan ta arba da dogayen haƙwaran da ke bakinsa. Hawaye gaba ɗaya ya gama jiƙa mata fuska, har yana ɗiga akan tasa fuskar. Miriam, stay away from me. Ya farta magana a rarrabe. Maryam ta shiga girgiza masa kai, tana yin kukanta mai sauti. Ishan, me ya same ka haka? Bai ba ta amsa ba, sai ƙoƙarin ture ta daga jikinsa da yake yi. Da ƙyar ya samu ya raba ta da jikinsa. Ya miƙe zaune tare da jingina da jikin bango. Maryam ta ƙara matsawa kusa da shi, ya shiga ɗaga mata hannu alamar ta dakata. Kuma bata dakata ɗin ba sai da ta matsa kusa da shi. Ishan, dan Allah. Maryam ta ga yanayin fuskarsa ya sauya zuwa fushi, bakinsa ya buɗe haɗi da cije haƙwaransa. Wannan fika ta sako masa hakan haƙwaran nasa na ƙasa. Ya kalle ta da jajayen idanuwansa. Na ce ki ƙyale ni ko? Ba ƙaramar razana ta yi ba, ‘'ya'yan hanjinta suka yamutse. Ganinsa cikin wannan fusata, shi fa dan ita yake yin haka, baya so ya cutar da ita. Ya kamata a ce ta fahimce shi. Sai dai bata fahimta ɗin ba, ta ƙara riƙe shi tana sakin wani sabon kukan. Miriam, stay away from me. I'm a monster, Maryam. I'm a beast. Maryam ta ɗora hannayenta akan fuskarsa tana gursheƙen kuka. Goshinta ta jingina akan nasa sannan ta girgiza masa kai, wanda ya sa nasa kan shi ma motsawa. Ah, Ishan, I can't. I can't stay away from you. Idanuwansa ya rintse yana jan numfashi da ƙyar. Kanta ta ɗaga daga goshin nasa sannan ta miƙe ta riƙe hannayensa tana ɗan miƙar da shi. Ka tashi dan Allah. Da ƙyar ya iya miƙewa don babu wani ƙarfi a jikinsa na arziki. Ita ta kama shi zuwa ɗakinsa.
Inda ta ga komai a hargitse. Rabanta da ɗakin nasa ta ranar da ta fara zuwa gidan, dan ba shiga ɗakin nasa take ba. Hatta da shara ba yi masa take ba, shi yake kayansa da kansa. A kan gadon ta samu ta ajiye shi, sannan ta shiga bin jikinsa da kallo. Idan ta ya ƙara zarewa ganin yadda duk jikin nasa ke da rauni. Numfashi ma da ƙyar tafi da yake. Dan Allah ne kaɗai san abin da yake ji a yanzu haka. Maryam ta ƙara ruɗewa tana dudduba jikin nasa. Me haka a jikinka? Hannunta da ke dudduba jikin nasa ya riƙe, sannan a hankali ya furta. Ki tafi. Kada da cutar da ke, dan Allah Miriam. Yanzu ma kai ta girgiza masa, kukanta na ƙara ƙaruwa. Ko a ranar da aka aura mata shi bata shiga tashin hankali irin wanda take ciki ba a yau. Jikinsa ne ta ga ya fara girgiza, har da wani fusge-fusge yake. Ishan, ish, a kiɗima ta faɗi, jin yadda ya matse mata hannunta da ke cikin riƙon nasa, idanuwansa ta ga yayi sama, kamar wanda ya suma, kuma kamar ta kasa ƙarasawa saboda hannunta da ya saki. Kansa ya gefe, sannan ƙwayar idonsa ta yi sama gaba ɗaya. Hanam, kin tabbatar kin ji sauƙi? Muryar Uchenna ta fito a sanda yake kallonta. Hanam ta gyaɗa masa kai. Tsaye suke a falo yayin da ta fito cikin shirinta na tafiya ofis. Dan yau ta ji sauƙin jikinta. Kwananta 3 kenan tana jinya, kuma kulawa babu kala wadda Uchenna baya bata. Ko ofis baya fita saboda ita. Ga ɗawainiyar kula da Ayan kullum shi yake yi. Da haka ta saka a zuciyarta cewa za ta je ta samu Abba yau. Tana so ya faɗa mata waye ainihin Uche. Tana son sanin asalinsa. Shi ma kan ya gyaɗa mata sannan ya miƙa mata Ayan da ya gama yi wa wanka ya shirya shi cikin wata hoodie da wandonta black color. Karɓar Ayan ɗin ta yi tana ci gaba da kallonsa. Yau ba za ka je aiki ba? Kansa ya gyaɗa mata yana faɗin, na yi magana da Abba kan ba zan samu damar zuwa ba yau. Wataƙila sai gobe. Ta gyaɗa masa kai a hankali sannan ta juya tana faɗin, sai na dawo. A dawo lafiya. Ofis ta fara zuwa, ta tarar da tarin aikin da ke jiranta tsawon kwanaki. Da haka bata samu damar tashi daga wajen ba sai wajen ƙarfe 5 na yamma. Kuma daga fashion house ɗinta, Hakudau Group of Industries ta nufa. Ka yi shiru Abba. Hanam ta faɗa tana duban Abban, saboda ta faɗa masa abin da ya kawo ta gurinsa, amma ya shiru yana kallonta. Abba ya gyara zaman sai yana bawa Ayan pen dan yayi wasa da shi, yana kallon Hanam. Maman babanta, Abbanki ya taɓa zaɓa miki abin da zai cutar da ke? Ta girgiza masa kai. Good. To ki tabbatar da auren Haris ma haka ne. Haris? Waye Haris? Ta jari ɗin, saboda Arabic accent ɗin da ke bakinta. Ba ma iya wannan kalmar take kira a haka ba. Sunaye da dama ita ba ta iya furta su kamar yadda Bahaushe yake yi. Tana furta su ne yadda Larabawa ke yi. Uchenna, Abba ya bata amsa hankalinsa kwance. Idanuwanta waje kuma cikin tsatsar mamaki take kallon Abba. Haris, wai Uchenna ne Haris? Na san yanzu duk abin da zan faɗa miki ba lalle ki yadda ba. Ga wannan adireshin da lambar wayar. Ki je ki samu matar da za ta baki kowane bayani akan Uchenna Haris Franklin. Hanam ta kai hannu ta karɓi takardar da Abban take miƙo mata. Ita ma ta rasa takamaiman tunanin da ya kamata ta yi a kanta. Takardar ta shiga dubawa, tana karanta adres ɗin. Suleja, Rafin Cinnaka. Tafida. Fuskar wannan matar ce take kallonsa. Fuskar ta ɗauke da murmushi. Gudu yake yayin da yake bin bol ɗin nan a baya, ita ma tana biyo shi tana kiran sunansa. Daga can wata ƙofa kuma a bayan gidan, wani mutum ya fito, hannunsa ɗauke da mug yana faɗin, "Roshni! Ishan!" A tare suka tsaya da gudun duka, suka kalli kyakkyawan baƙin mutumin, wanda kana ganin sa kasan ɗan Afirka ne. Murmushi ya sakar musu yayin da su kuma suke kallonsa da blue eyes ɗinsu duka. Guje-guje ko? Ki daina, sai kin je kun faɗi? Yaron ya juya ya kalli babarsa wadda take kallon babansa da murmushi. Bol ce za mu ɗauko. Cikin gurɓatacciyar Hausa ta faɗi zancen. Daga nan kuma sai wata ƙara ta cika wajen. Ƙarar Roshni tana kiran sunan Ishan, yayin da shi kuma baya ganin komai sai duhu. Daga can kuma sai muryar mahaifinsa yana kiran sunansa. Ishan! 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 Yadda ƙarar kiran sunan ta cika masa kunne sa ya toshe kunnen nasa ya durƙushe a wurin. Sai kuma ya shiga fusge-fusge kamar wanda zai karya gadon da yake kwance a kai. Maryam da ke share ɗakin ta yi saurin sakin tsintsiyar, ta ƙaraso gurin gadon, ta zauna a kusa da shi tana riƙe hannunsa na hagu. Bai fasa fusge-fusgen ba, kuma idanuwansa a rufe suke. Ya rintse su gamgam, gashin kansa ya musu rumfa. Maryam tana hawaye tana tufa masa duk addu'ar da ta zo bakinta. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.